أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gonga.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير ما تشركون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar 25 ga watan huɗu, shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani da muka saba yi a wannan wata na Ramadan a kowace rana, kuma yau shine darasinmu na 22. Muna fata Allah shi taimake mu. To idan ba a manta ba, jiya muna cikin Suratun Namli, kuma yau za mu tashi fama kana jawaba ƙaumihi ya ce,
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
To idan ba a manta ba, mun ɗauko tarihi na Annabi Sulaiman, muka zo muka yi tarihin Annabi Salihu, sannan aka gangaro kan tarihin Annabi Lut. Ya ce wa Lutan iz qala liqaumihi innakum latatuna alfahisha. Wa Lutan iz qala liqaumihi, Lut lokacin da ya ce wa mutanensa, yanzu ku za ku riƙa zo ma alfasha wa antum tubsiruna, alhali kuna kallo. Yace a innakum lata'tuna ar-rijala shahawatan min dunin nisa. Yace yanzu ku sai ku riƙa zowa maza da sha'awa koma bayan mata. Yace bal antum qaumun tajhalun, ku mutane ne da kuke jahiltar rayuwa. Kamar yadda muka buga misali jiya cewa duk namijin da ya zama yana al'ada ta mutanen Annabi Lut, to gaba yake da wanzuwar ɗan adam a bayan ƙasa, kuma yana nuna ƙiyayya da wanzuwar shi kanshi, domin bai yiwa ɗan adam ya wanzu sai akwai mu'amala tsakanin maza da mata. Haka ita ma matar da ya zama tana neman mata, ya zama tana gaba da wanzuwar kanta. To da aka yi masu wannan wa'azi, fama kana jawaba qaumihi, ba komi ne ansa wadda suka yi ba su mutanen Annabi Lut, illa an ƙalu, face sai suka ce akhriju 4,000 madda ala Lutin min qaryatikum. Sai suka ce ku fidda mutanen Annabi Lut daga garinku, domin kamata ya mu fidda su daga garin, in ji su mutanen Lut kenan, a kore su, domin innahum unasun yatatahharun, mutane ne da ke da'awar cewa su ne tsarkakakku, kowa mutumin banza ne, saboda haka kamata ya mu fidda su daga cikin garin. To Annabi Lut shi ne Allah ya wa jarabawa, ya yi da'awa amma ga baki ɗayan garin ba inda aka yi imani sai gidansa kaɗai. A gidansa ma akwai matar shi da bata yi imani ba. Shine fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Gida ɗayan nan talin tal su ne kaɗai suka yadda. Shi ma a gidan nasa Allah ce akwai matarsa bata yi imani ba. Kuma annabi ne na Allah da'awa ya yi. Nan za ka gane cewa yanzu Allah ya sassafta al'amurra na da'awa. Gashi kullum ana yi masu ganewa ma har an waye gari baka san iyakarsu ba. Wannan shi kuma ya samu wani ya imani daga wani wuri ma ba a samu ba. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa an jainahu.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Allah ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi annabi Lut, wa ahlahu, da shi da jama'arsa, illa imra'atahu, sai dai matarsa, qaddarnaha, ita mun kaddara ta, mun hukunta ta, min al-ghabirina ay al-baqina fil azab, tana daga cikin waɗanda suka wanzu cikin wannan azabai. To mi aka yi masu su mutanen Lut ɗin?
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah ce wa amtarna alaihim matsaran, sai muka yi masu ruwan azaba wata iri ta musamman. Allah ce fasa'a, yayi muni, matsarul munzari na azaba wadda ake yi wa waɗanda aka yi wa gargaɗi. Mu lura, wasali kaɗai yana canza ma'anar karatu. Idan aka ce munzirina, su masu wa'azin kenan. Shi yasa aka ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'asallahu nabiyina mubashirina wa munzirina. Zal ɗin da an mashi wasali ƙasa, to ya zama su annabawan kenan masu gargaɗin. Munzarina kuma da an wasali sama ga zal, ana nufin waɗanda aka yi wa gargaɗin, shine ismul maf'ul, can kuma ismul fa'il. Kaga in ka canza bakin zai canza ma'ana, kamar in ka ce fasa'a matsarul munzirina, to kayi mummunan magana cewa azabar da aka yi wa annabawan nan ta yi muni. Subhanallahi wa iyazu billah. Kenan akwai buƙatar mutum ya kiyaye wajen furta karatu, kana yin wasali kaɗai ya zama ka faɗi wata mummunan magana. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce,
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما تشركون.
Ya ce ƙul, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun, kuma aminci ya tabbata, ala ibadihi allazina istafa, akan bayin Allah waɗanda shi Allah ɗin istafa ya zaɓe su. Allah ce shin a Allahu khairun, yanzu Allah shine mafi alkhairi, in ji annabi Muhammad, amma tushrikuna, koko abin da kuke yin tarayya da shi na gumaka, Lata da Uzza da Manata? To ga tambayoyi, ku bani amsa. Yace
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Ya ce amman khalaqa samawati wal arda, to wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasa? Da aka tambaye ku a Allahu khairun amma tushrikun, Allah shine mafi alkhairi ko abin da kuke tarayya da shi? To shine aka gina tambaya, to wane ne ya halicci sammai da ƙasa? Ku ɗin kuna iya cewa kan ku ne ku kuka halicce su? Shine Allah ya tambaye su a wani wuri, ai am khalaqus samawati wal arda, ko su suka halicci sammai da ƙasa? Shine wa anzala lakum minas sama'i ma'an, wane ne wanda yake safkan muku da ruwa daga sama? Fa ambatna bihi, sai mu bubbugar bihi sababiyar ruwan nan, hada'iqa, gonaki na lambu, za ta bahajatin, masu ban sha'awa. Kaji an cewa ambatna fiha min kulli zaujin bahijin, shine bahajatin ɗin nan mai ban sha'awa, wanda ku da karan kanku ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku iya hiddo itatuwan wannan lambun, ba ku isa ba. Yace a ilahun, yanzu akwai wani abun bauta ma Allahi tare da Allah? Yace balhum qaumun ya'dilun, su mutane ne waɗanda suke daidaita Allah da wani, suke ba wani matsayin Allah. Shine balhum qaumun ya'dilun. Ya'diluna guda biyar ne, amma dukkan su suna da bambancin ma'ana, ba ma'anar su ɗaya ba. Mu je gaba.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Ya ce amman ja'ala al-arda qararan, shine amman ja'ala al-arda qararan, wane ne ya sanya ƙasan nan tabbatatta, ba a tunanin ribza wata a ce duniya ta ribza gaba ɗaya? Waje ala khilalaha anharan, kuma ya sanya tsakankanin ƙasai anharan, ga ƙoramai nan. Waje ala lahara wasiya, kuma ya sanya duwar watsu gashi nan an kafe ƙasa da su. Kuma waje ala bainal baharaini hajizan, kuma Allah ya sanya tsaro Tsakanin waɗannan kogunan guda biyu akwai albaharu, akwai annaharu. Annaharu ita ce ƙorama ta ruwan daɗi wadda take yawo tsakankanin inda al'umma suke rayuwa. Albahar kuma shine teku wanda shine ya kewaye duniya, wanda ya mafi inda 'yan adam ke rayuwa yawa, domin inda ruwa yake yafi inda tudu yake yawa. To Allah kuma ya sa shamaki tsakaninsu, ruwan zartsin bai zuwa ya haɗe da na daɗi a ce an yi misin, an rasa ruwan da za a sha. Ya ce a ilahun, yanzu akwai wani abun bauta ma Allahi tare da Allah? Bal aksarhum, sai dai yawancinsu, la ya'lamuna, ba sa sanin yadda lamari yake. Amma yujibul mudarra.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Ya ce amman yujibul mudarra iza da'ahu, wane ne yake ansawa mabukaci lokacin da ya kira shi, wanda yake cikin hali na kunci ko na rashin lafiya, yana cikin takura da damuwa, wane ne yake ansawa wannan? Wa yakshifu su'a, kuma yake yaye mummunan abun, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma ya sanya ku kune mamaya ƙasa. Idan waɗannan suka rayu sai su mutu, wasu su zo, da kakanninku ne suka wuce, iyayenku suka zo, su ma za su wuce, ku kuma ku zo. Wane ne yake irin wannan aiki? Da can waɗannan sun yi yayi sun wuce, ku kuma Allah ya kawo ku linan zura kaifa ta'malun, dan mu ga ku kuma irin naku aikin ya za ku yi. Yace a ilahun, yanzu akwai wani abun bauta ma Allahi tare da Allah? Babu. Qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa. Amma yahdikum.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Da kyau. Amman yahdikum, wane ne wanda yake shiryar da ku fi zulumatil barri wal bahri, cikin dufai na kan tudu na cikin tekun, a lokacin da kuka yi ɗimuwa kuna tsakiyar ruwa, wane ne wanda zai iya hidda ku daga halin da kuke ciki? Ko kuna cikin duhun amma a duniyance ba cikin ruwan kuke ba, kan tudu kuke, waye zai iya nuna muku hanya? Wa may yursilir riyaha nushuran bayna yaday rahmatihi, wane ne kuma wanda yake sako muku iska ya zo muku da albishir kafin sako ruwa, iska ya zo yana kadawa dan ya ba ku dama wanda zai kauda kaya ya kauda? Ya ce a ilahun, yanzu akwai wani abun bauta ma Allahi tare da Allah? Ta'ala Allahu, Allah ya ɗaukaka, amma yushriku na gabanin abin da mutane suke haɗa shi da shi. Amman yabda'ul khalqa.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله.
Ba ba ƙata qul.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ya ce amman yabda'ul khalqa, wane ne wanda yake ƙaga halitta babu ita, summa yu'iduhu, sannan bayan ta mutu kuma ya sake tada ta ta dawo yadda take, sanu'idu hasirata al'ula. Wa may yarzuqukum minas sama'i wal ard, kuma wane ne yake azurta ku daga sama zuwa ƙasa? Shine wa ke zubo maku da ruwan nan ne. A ilahun, yanzu akwai wani abun bauta ma Allahi tare da Allah? Yace qul, ga ya masu, hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku in dai akwai wani abun bauta tare da Allah, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance ku masu gaskiya ne. Muka ce ba ba ƙata ƙul hatu burhanakum, gigari ne na a ilahun ma'allah. Na farko ba ta farko, idan ka ce a ilahun ma'allah sai ka ce balhum qaumun ya'dilun. Sai ba ta biyu, mun ce dama ba ba a ilahun ma'allah na biyu shine balaksaruhum la ya'lamuna. Sai mi? Sai ƙa a ilahun ma'allah qalilan ma tazakkarun. Sai ta a ilahun ma'allah ta'ala Allahu amma yushrikuna. Sai ku na ƙarshe shine a ilahun ma'allah qul hatu burhanakum. Sai ka ce ba ba ƙata qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai ya ce yaya?
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Ina masu rubutu ko kuma a ɗan ‘yan maku wani abu, ‘yan satu da masu rubuta ƙur'ani, duk sadda kaga yabda'u da yubda'u, yubdi'u, kasan ana cewa huwa yubdi'u. In an ce yubdi'u, To wannan u ɗin za ka samu zawaidi ne ake tsaga alhamza saman shi sai a yi mashi rufuwa. Duk sadda aka ce yubdi'u ba wanda ya kiloga. In kuma aka ce ma yabda'u, to shi kuma u ɗin nan wau ne ake sai a yi alhamza saman wau, sai a yi alifi gaba sai a ɗaure shi ya zama yabda'u. Ina fata an gane. Amma idan wannan yaɗin ta yi ruhu'a ta ce ma yubdi'u, to can u ɗin ka yi zawaidi sai ka tsaga zawaidin sama sai ka yi mashi rufu'a. Amma da kaga ya ta yi wasali sama aka ce yabda'u, to shi kuma wau za ka yi sai ka tsaga saman wau ɗin ka yi alhamza sai ka yi alifi gaba sai ka ɗaure. Ku ci sadaka. Ya ce ƙul la ya alamu, ka gaya masu la ya alamu man fi samawati wal ardi gaiba illa Allah. Mu abin da muke so kullum mai ta sassabto ilimi muna sauƙaƙa shi, abin da da sai ka wahala sai ka je gaban malami ka faɗi ka durƙusa kana gaida shi. Yanzu abin ya zo a sadaka tsakaninka da malami, ka mutunta shi ka ba shi daraja, kuma ka je ka ci gaba da harkokinka, shi ma ka bashi ya tashi harkai. Mu malaman intanet ne, muna kan YouTube, muna kan Facebook, muna can kan intanet. Can ka ci gaba da imani, ka ga komi na ibada, ka yi harkokinka, mu ma ka ba mu dama mu je mu yi harkokinmu. Ina fata an gane. Saboda haka ba sai ka gunka mu ba, ka ci gaba da harkokinka, mu ci gaba da namu harkokin. Kai dai ka ci gaba da bin Allah, mu ma inda gaske muke mu yi mu haɗe aljanna. Ina fata an gane. Qul, ka gaya masu, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san abin da ke cikin sammai ko ƙasa sai dai Allah. Su mutane wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, ba su san yaushe ne za a tada su ba, kowa da kake kawai yake bai san rana ba. Sai ya ce
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Balhum.
بل هم في شك منها.
Maimaita, balhum kuma.
بل هم منها عمون.
Ka ji magana. Ya ce bali daraka ilmuhum fil akhira. Bari a yi mata mayawa uku. Ya ce bal, ka ce masu idaraka ilmuhum fil akhira, shin ilimin da gare su suna takama ilimi, su suna da wani ilimin su ya riski lahira ne? Akwai wani abu da za su iya ba da bayani su ce kaza ga watan kaza ne za a tada alkiyama, sun isa? Allah ce balhum fi shakki minha, suna cikin kokonto ne daga gare ta. Balhum minha amun, Allah ce sun makamta ma ba su ma yi imani da ita ba. Mayawa ta ɗaya. Ya ce bali daraka ilmuhum fil akhirah, duk takamai ilimi da suke yi a duniyance, ranar tashin alkiyama ga baki ɗayan iliminsu zai rikice in kiyama ta tsaya. Fafazi a man fis samawati wa man fil ardi, za su rikice ne duk abin da suka sani ya ɓace. Sai muminai na ƙwarai ne za su gaya masa su ce fahaza yawmul ba'si walakinnakum kuntum la ta'lamun. Ce kun rikice ne, ai yau shine ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane. Mayawa ta uku, bali daraka ilmuhum fil akhirah, ya'ani tasawa ilmuhum fil akhirah, dukkan mutanen duniya game da sanin ranar tashin alkiyama ilimin su ɗaya, ba wanda zai iya ƙara ma wani bayani in dai game da ranai ne. Yadda na jahilce ta kai ma ka jahilce ta. Hatta manzannin Allah da su mutane emtin mutane, to ilimin su ɗaya in dai game da sanin ranai ne. Ina fata an gane. Allah ce balhum, su dai miyagun bayi, fi shakkin minha, suna cikin kokonto dangane da tashin alkiyama. Balhum minha amun, sun makamce. Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Wa qala allazina kafaru, anna sun yi bayani suka ce idza kunna turaban, idan mun zama turbuwa, wa aba'una, kuma mu da ubanninmu masu zama turbuwa, a inna la mukhrajuna, yanzu mu wanda za a fiddo ne duniya. To in dai irin wannan sabbatun ne a ce wai in mutum ya mutu za a tada shi, suka ce laqad na haza.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka ce laqad wa'idna haza nahnu, ai mu an yi mana irin waɗannan alƙawarin tuni. Suka ce kai ba mu ba, wa aba'una, ubanninmu ma an masa irin wannan alƙawarin min qablu, tun gabanin yau. To idan gaske ne.
Ya aka yi ba a tado iyayenmu ba, a faro da su mana mu gani. Ai baka haihu ba, ai in ka haihu ca za ka yi ba wanda ya isa ya kashe ka, in an za a kashe ka mana a gani. Ai tunda haka yadda za ka mutu, ai dubara ka kuma ta kubce. Sai kafirai suka ce in haza illa asadirul awwalin, wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne a ce za a mutu a tashi. To kada ka yi mamaki, kaga wannan tsohuwa aƙida ce tuni tun tali tali. To yanzu haka kuma ta yi rubas tana nan tana ƙara dawowa. Har yanzu akwai ire-irensu suna nan daga cikin turawa masu cewa ai ba yadda za a yi a tashi, ai duk wanda ya mutu ya mutu kenan. Kuma aƙida da har ma an daina yayinta ta wuce. Ya ce ƙwarai kuwa an fara samun har cikin Hausawa. Ya ce ƙul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Ka san shi kuma baƙin mutum in ya samu abu bai iya ganewa ba. Kaga ai turawan suna yi, amma ba su zagin addinin kowa, can dai su sun yadda sun yi imani da wannan abun. To yanzu bari kaga in baƙaƙe suka ɗauki wannan sai sun gwada mu kowa ba su iya ba, kuma sun fara suna nan. Ina fata an gane. Duk abin da ya zo dama ga baƙin mutum, yanzu kidnapping ya da ya zo ga baƙin mutum, ka san ko tuni can dama ana yin shi. Ina fata an gane. Da ya iso ƙasan nan ma ya daɗe can kudu, iyaka a ɗauki turawa, su kuma can ƙasashen turawan suna yi, amma in kaga an ɗauki mutum sai wani babban ƙwaro wanda wani ƙusa ne, in sun ɗauke shi sun san sun ɗauki abin da za su samu wani abu. To amma yanzu abu ya zo ga ma'iya. Ƙolawa fa almajirai masu bara aka zo aka kwashe, aka yi masa kuɗin goro, aka ce 5,000 5,000. Abu ya zo ga ma'iya. Sai kafirai suka ce to ai ba zai yiwu a mutu a tashi ba. Sai Allah ce qul siru fil ardi, ka gaya masa ku yi tafiya a bayan ƙasa, fanzuru ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen miyagun bayi masu laifi. Yace yaya?
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Allah ce wala tahzan alaihim, kakkai bakin ciki akan abin da zai same su. Duk wanda ya ja da addini in bala'i ya faɗa mashi to ba abin tausayi ba ne. Kuma kakkai bakin ciki na damuwa akan abin da suke aikatawa na ƙin addinin musulunci. Saboda haka kar ka damu, mu za mu yi maganin su. Wala takun, kakka kasance fi daiqin cikin kunci mimma yamkuruna, dangane da makircin da suke yi. Wa yaquluna mata.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Kaji Qur'ani suka ce wa yaquluna mata gidan tara. Jimla shi kuma a ce wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqina, shi kuma shida ne. Amma a ware ita mate kuma a ce mate ita kuma tara ce. To sai kai tambaya ka ce a'a, to ya aka yi mate din ita ta zama tara, amma wa yaquluna mate hazal wa'du in kuntum sadiqina shida ne? Akwai dalili. In ka ɗauki wannan shidan da ta ce wa yaquluna mate hazal wa'du in kuntum sadiqina, kaga mate kana da shidda ka aje lafiyayya, haka ne? To sai ka zo ka ce wa yaquluna mate hazal fatuhu in kuntum sadiqina, kaga ka ƙara samun mate wurin. Sai ka je mate nasrullah, sai ka je wa yaquluna mate hu. Sun cika ko ba su cika ba? Shine kafirai suke cewa wa yaquluna mata hazal wa'adu, wai wannan alƙawarin na azaba da ake yaushe za a yi shi, in kuntum sadiqina, in dai da gaske ne kuke yi. Sai Allah ya ce gaya masu.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Allah ce kul ka gaya masu asa ayyakuna radifa lakum ba'dul lazi tasta'jilun, ba'dul lazi tasta'jilun, sashin abin da kuka kasance kuna yin gaggawa shi na azaba. Kul ka gaya masu asa ayyakuna radifa lakum, kusa yake ya kasance daf da ku. In aka ce radifa shine ga abu ga kuma wani abu dab da shi, shine da neman azabai da zowa azabai kusa take, saboda tsakaninku da ita mutuwa ne, da kun mutu za ku ganta. To shi kuma Allah tsakanin shi da ɗan adam mutuwa wannan ɗan adam ɗin kusa take, saboda ya riga ya sa mata lokaci. Hatta tashin alƙiyama innahum yarawnahu ba'idan shifa wa narahu qariban, shi Allah kusa yake kallon abun. Shine ma'ana qul asa ayyakuna radifa lakum, shine aka ce tatba'u harradifa. Idan aka yi busa ta farko to arradifa wadda ke dab da ta ɗayan nan tatba'uha tana biye da ita.
Wa inna rabbaka.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Kuri da kwamsa gidan biyu. Wa inna rabbaka, lallai Ubangijinka, lazu fadlin, ma'abucin baiwa ne, alan nasi, akan mutane, walakin na aksarahum la yashkuruna, sai dai yawancin mutane ba sa yin godiya. Wa inna rabbaka.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wannan ya isa mai hankali. Saurari wannan ayi, tana daidai da wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi zati sudur. Tana daidai da Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhafin bil layli wa saribun bin nahar wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. To shine wannan aya ta ce wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la ya'lamu, yana sanin, ma tukinnu suduruhum, abunda kirazansu suke boyewa, wa ma yu'linuna, da abunda suke bayyanawa. Kenan a wurin Allah da ka bayyana da ka ɓoye uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Can da ya ce wa asirru qaulakum, da ku sirranta magana ku ku yi ta a sirrance, a wijharu bih, ko ku bayyana ta, Allah ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, innahu alimun bi zati sudur. Sai can ya ce sawa'un minkum, daidai ne daga cikinku, man asarral qaula, wanda ya ɓoye magana ya yi ta a sirri, wa man jahara bih, da wanda ya yi ta a fili. Ya ce wa man huwa mustakhafin bil laili, da mai ɓoyewa da daddare ya sanda ya je ya yi abu, wa saribin bin nahar, da mai ketawa da rana gaban kowa ma ya aza makaruwa hannu ya riko taba sigari yana busawa. Allah ce duk ɗaya ne da wanda ya ɓoye da wanda ya bayyana. Kenan ɓoyewarka tana da alaƙa da mutane, amma a wurin Allah shi duk ɗaya ne. Ya ce kuma wa ma min gha'ibatin fis sama'i wal ardi.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا بكتاب مبين.
Allah ce wa ma min gha'ibatin, ba wani abu da yake ɓoye, fis sama'i wal ardi, cikin sammai ko ƙasa, illa fi kitabin mubin, face abun yana cikin littafi a rubuce a bayyane. Kenan yana nuna maka kamar ayacen da take gaya maka, inna ya bunayyi innaha in taku mithqalu habbatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha ma'i. Kenan yana nuna maka da ka ɓoye da ka bayyana ɗin nan fa uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma duk abun da ka yi shi ran nan, wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Duk abun da ka san ka aikata za a bijiro maka shi, ba za a ɓoye ma komi ba. Ran nan mutane za su yi tambaya su ce mali hazal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan, ƙaramin aiki bai bashi ba, wala kabiratan balle babba, illa ahsaha, face ya kiyaye shi yana cikin littafin. Ka tuna tun ranar da ka zo duniya, duk abun da ka san ka taɓa aikatawa daga ranar da ka zama baliki, da wanda kai dan ai dariya, da wanda kai dan ka ba wani haushi, da wanda kai dan ka burge wani, da labarin da ka ɗauko na gaskiya kaga kamar in baka ɗan surka da ƙarya ba abun bai burgewa, sai ka ɗan ƙara shi haka ya tada seti ya zama abun ya burge. Aka yi dariya ko aka yi mamaki, dama abu biyu ne kake buƙata, in ma a yi dariya in ma a yi mamaki. To sai ka surka da ƙarya sai aka yi mamakin, kuma ana can an rubuta wannan ƙaryar da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kamu-kamu da ka ciyo, kana buƙatar ka biya wata buƙata da ke gabanka, ko kana so ka biya ma iyalanka buƙata, ka sai kai ɗinkin sallah ko kai ma ƴaƴa kai ma mata, a ci a sha dai a yi sutura, kai kuma can ka lodo ma kanka masifa. Kuma duk abun da ka nemo ka ba ƴaƴanka da matanka wala sun ci banza. Lahira kai za a yi ma hisabi. Abun da ke wajibi ga iyali, in suka gane kana cin haram, to su yi maka nasiha, su ja hankalinka. Idan tana iya yiwuwa ma suka yi wa'azi, suka ja hankali, suka yi ma nuni ka ƙi bari, to su neman makansu mahita, matuƙa suna da masaniya akan haka. Amma ba gaya masu kake ba, zuwa za ka yi dai ka yi cuwa-cuwa ka dawo. Saboda haka sun ci banza. Su ma 'ya'yanka an wajabta ma dama ka ci da su. Idan sun yi wayo sun gane haramun kake ci, su ja hankalinka su yi maka nuni. In ka ki ganewa, su su nemi nasu na kansu na halak. Amma ba sani suka yi ba, kawai zuwa kake kayo cuwa-cuwa. Saboda haka su ma sun ci banza. Abin da ya rage lahira kai din a yi maka hisabi, ka dai burge su ka masu ɗinkin sallah.
An ci da daɗi, an sha da daɗi. Hisabi kuma na jiranka. Raguwar dubara ce. Ka yadda ka riƙa gurɓata rayuwarka, ka ci haram, ka sha haram. Kuma ana gaya maka duk wanda ke gina jikin shi da haramun, kullum imanin shi ƙonewa yake. Saboda akwai abin da tun kana yi gaban ka na faɗuwa, kana ganin kuskuren kanka, wallahi za ta kai wannan abin kawai ta ci ta gyare, baka jin komi. Duk wanda ka san ya taɓa lalacewa, hatta neman mata, duk wanda zai fara yana iya fara shi a sirri. Hatta shan sigari, duk wanda zai fara zai iya fara shi a sirri. Ta ci ta gyare ne ya zo ya riƙa yi gaban kowa. To haka shi ma cin haram yake. Saboda haka duk sadda da kana yin wani abun da saɓon Allah ne, gabanka na faɗuwa, sai ka ji gabanka ya daina faɗuwa akan abun, alama ce ta imaninka ya ƙone. Allah ne ya faɗi haka, ya ce wani qallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazaruhum fi dughyanihim ya'mahun. Shi Allah inda ya ga abu ne yake ƙara shi. Fi qulubihim maradun, sai aka yaya fazadahumullahu maradan wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwa. Ashe da ka kama hanya inda ka dosa, Allah sai iza kiyarka. Ko kai yanzu da ka hito da mota, wanda kake rage ma hanya ba sai wanda kaga zai tafi ba. Ko yanzu ina gida na kwance kawai sai ka zo ka sallama man ka ce zuwa kai ka rage ma hanya ka kai ni Kano. Kan mi? Sai da ka gani da jika na tsaya bakin titi, sai kai yaya? Sai ka rage ma hanya kai man lift. Haka ne? To haka shi ma Allah yake fi qulubihim maradun, to fazadahum Allahu maradan. Inda ka zaba nuwallihi ma tawalla, za mu iza ƙeye shi inda ya tasammawa. Saboda haka kullum ya zama ƙudurin alkhairi ne a cikin zuciyarka, sai Allah ya ƙara maka alkhairin. Sai Qur'ani nan wurin yake gaya mana wa ma min gha'ibatin fis samawati wal ardi fis sama'i wal ardi illa fi kitabin mubin inna hadha alqur'ana.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Ɗaya daga cikin mu'ujizar Qur'ani wadda ta zo wa bani Isra'ila kenan, duk abubuwan da suke saɓani a kan shi sai da Qur'ani ya zo ya raba masu wannan musu. Shine inna hazal qur'ana, lalle wannan alqur'ani ya qussu ala bani Isra'ila, yana ba da labari akan bani Isra'ila aksar allazi hum fihi yakhtalifun, yawancin duk abin da suke saɓani akan shi sai Qur'ani ya zo ya raba musu gardama. Sun zo suna musu, wasu suna cewa sun kashe Isa, suna cewa a ba su kashe Isa ba, sai Allah ce a'a. Sai Qur'ani ya zo ya raba gardama ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Suka zo wasu suna cewa ai annabi Isa dan Allah ne, wasu suna cewa a'a shine Allah. Sai Allah ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Suka zo suna magana mamasa, aka ce wa ummuhu siddiqatun kana ya kula ne da'a. Suka zo suna magana Ashabul Kahfi, wasu ce su kaza ne, sai yaquluna salasatun rabihum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaibi. Sai ya ce wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum qur rabbi a'lamu bi iddatihim ma a'lamuhum illa qalil fala tumari. Kenan duk abin da suke saɓani akan shi, can abin na can cikin littafin su su kuma sun zo suna kokonto kan abin, sai Qur'ani kawai ya zo ya raba gardama, kuma balarabe ne ya zo bai san wancan littafin ba. Mu'jiza kenan, bai iya wancan yaran ba. Shine inna hazal qur'ana yaqussu ala bani isra'ila aksara allazi hum fihi yakhtalifun. Yana daga cikin mu'jizar Qur'ani cewa shi Annabi Muhammad bai san waɗancan littattafan ba, bai ma iya yaren su ba, amma ya zo da nashi littafin ya zama raba gardama na duk abun da suke jayayya da shi cikin wancan littafin. Ina fata an gane wannan kawai yana ɗaya daga cikin mu'jiza akan yaren da baka san shi ba, kuma ka zo da abun da zai raba gardama duk abun da ke cikin waɗancan littattafan. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wa innahu, shi Qur'ani, la hudan, shiriya ne, wa rahmatun, kuma rahama ne, amma ba lil alamin ba, lil mu'minina, ga masu imani. Haka ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Yace ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa'un.
Saboda haka shi Alƙur'ani Allah ya kira shi wa innahu lahudan wa rahmatun amma lil mu'minina. Inna rabbaka.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Al'alimu da kuri gidan huɗu. Ya ce inna rabbaka, lallai Ubangijinka, ya qadi bainahum, Allah shi zai yi hukunci tsakaninsu, bi hukumihi, da hukuncinsa, wa huwa al-azizu, shine mabuwayi, al'alimu kuma shi an masani. Fatawakkal.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Ya ce fatawakkal, kai Annabi Muhammad ka dogara, alallahi, bisa ga Allah, innaka alal haqqil mubin, kai ne mai gaskiya, kana kan gaskiya kuma ta zahiri. Wannan abun akwai wata mu'jiza ta musamman a cikin wannan kalmai. Annabi Muhammad a lokacin da aka kawo masa Alƙur'ani, shi kaɗai ya san an saukar da Ƙur'ani, wanda yake tare da shi ma bai san an saukar ba sai da ya faɗa. Haka ne? Sannan ya zo suka zama su biyu, izi ya ƙulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, daga shi sai abokin shi. Amma Allah ya yi mashi albishir, ya ce to sai ka rinjayi dukkan duniya da wannan da'awar taka, kai ne akan gaskiya, innaka alal haqqil mubin. Saboda haka ka ci gaba da da'awa, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya yi mashi wannan albishir. Ku tuna yau manzon Allah baya duniya, ji yadda Alƙur'anin shi ya mamaye duniya. A daidai lokacin wa yana ja ne da duk duniya, kuma ga ya tsaye shi kadai, kuma bai da wani wanda zai kama mashi, ba wata hukuma da ke tare da shi, ba wata sarauta da ke tare da shi, ba wani mai kuɗi, ba wani bawa da ya tsaya kan shi, shi kadai aka saukar mawa, aka samu wani abokin shi ya yi imani, kuma amma suka ce duk duniya za su kira, kuma abun ya yiwu. Albishir Allah ya masu, ya ce ku Allah zai taimake ku, amma kuma abun ya yi. Wannan ya isa mu'jiza. A daidai lokacin bai san gaibu ba, amma Allah ya gaya mashi magana, ya ce sai na taimake ka, sai ka rinjaye duniya, kuma abun ya yiwu. Kuma irin rinjayen da aka samu yana raye ma abun bai samu haka ba, saboda da'awar shi bata tsallako ruwa ba. Ya yi abun area yankin ƙasar Saudiya, ya gangara yankin waɗannan ƙasashe na Larabawa, Khalij ɗin nan, nan ne ya da'awar shi yayi ya ƙare. To yau ka diba yadda Ƙur'ani ya mamaye duniya. Kaga alƙawarin da Allah ya cewa sai ya taimake sun, abun ya tabbata. Ya ce yaya?
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
To bari mai mata mayawa biyu. Ya ce innaka, kai Annabi Muhammad, kamar nan da aka ce fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, innaka alal haqqil mubin, kai ne kan gaskiya al mubin wadda take bayyananna. Kenan umarnin da aka yi maka na cewa kai wa'azi, fasda bi ma tumar ɗin nan, to ka sani waɗanda suke raye za ka yi ma wa'azi. Kenan ka dage ka ci gaba da yi masu wa'azi tun suna da rai. Wanda ya riga ya mutu, innaka la tusmi'ul mauta, baka iya jiyar da matattu, wala tusmi'u summa, baka iya jiyar da kurame addu'a a kira, iza wallau mudbirin, lokacin da suka juya baya. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma an kira almauta ɗin nan a matsayin kafirai waɗanda suka kangare. Saboda haka kai ba yanda ka san baka iya jiyar da matacce, to haka duk wanda ya zama kangararre ne baka iya jiyar da shi, kai dai ka faɗi kawai dan ka hita. Shine innaka la tusmi'ul mauta, baka iya jiyar da matattu, ma'ana kafirai. Wala tusmi'u summa du'a, baka iya jiyar da kurame kira, iza wallau mudbirina, lokacin da suka juya baya. Yace wa ma anta.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Amma idan ka leƙa Sahihul Bukhari, akwai yaƙin da aka yi da su Utuba, bayan an ce Annabi ya sa an kalkashe su an jefa rijiya, sai manzo Allah ya zo ya leƙa kabarin yana cewa to kun gani, na maku wa'azi, na maku wa'azi, na maku wa'azi, to yanzu ga halin da kuke ciki. Sai wani daga cikin sahabbai yake cewa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a. Yake gaya wa manzo Allah cewa ai matattu ya za ka iya jiyar da su? Yace maganar da nake yi nan sun hi ka jin magana.
Kenan kamar kana cewa ya kawo ayashi kuma yana yin wani abu daban. Kuma can ka ɗauka lokacin da aka ce in an ɗauki mutum aka kai shi cikin kabari, wai aka sa shi, hatta innahu la yasma'u qar'a li'anihim, wai shi wanda ya mutu in kuka juyo kuka baro shi ɗin nan zai ji ƙarar takalman ku, kun sa takalma kuna tahiya, kuma ya kwance. Kaji wawa. To wannan aya ta kori komai. Allah ya yi wa ma anta bi musmi'in man fil qubur in anta illa nazir. Ba ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kabari. Duk wanda ya sake ya shiga kabari to shikenan ran shi bai ƙara haɗuwa da uwar jiki sai ranar tashin alƙiyama. Ko kaji ana tarihi ana ba da labari ana cewa wani wuri ana cikin gina kwalta, ana hanya titi kawai aka tono wata gawa, malalli kafanin nan nata yadda aka rihe ta gashi liya liya. Eh, in kana dutsen ma a ci can aka yi wajen abin wajen guru. Daga guru su kuma su ci can ne wajen dutsen ma. Dan magana ƙarya ce, labarin banza ne. Duk wanda ya sake aka ruhe shi ƙasa, billahi azimi ruɓewa yake kowaye. Baka da matsayin a ce wai ka an rufe ka kana nan yadda kake, ƙarya ce.
Kuma ba wanda ya gani.
Babu, duk surutu ne. Sai aka ce a'a, ai su annabawa an ce wai ƙasa ba ta cin naman su. Ƙarya kake malam. Duk wanda aka rufe shi ƙasa, ƙur'ani ya ba da labari zai ruɓe ne ya koma ƙasa. Shine min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. Qala fiha tahayawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Alam naj'al al-arda kifatan ahya'an wa amwatan. Saboda haka duk wanda ka sani ana tonawa aka sa, zaka koma gidanka na jiya ne, dama da ƙasa aka yi ka, to zaka narke ka koma ƙasan ne. Da ma aka tambayi manzon Allah, waɗanda suke musun abun suka tambaya suka ce a'a, a iza mitina wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun aw aba'una al-awwalun. Qul, sai manzon Allah ce na'am, i haka za ta faru, haka ne. Wa antum dakhiruna, ku kuna kaskantattu ma za a yi abun.
Ya ce kan mutum ma kenan.
Ai mana ya rube ya lalace, haka ne ai. To da Allah ya ce afala ya alamu iza bu'sira, kalmar bu'sira ta da ka ne za a yi a mai da kashi da jijiya da komi a haɗe ka. Iza bu'sira ma fil qubur wa husila ma fis sudur. Ai duk wanda ya sake aka tona ƙasa aka sa shi, shi wannan abun da ka gani ka mutun ka radaddage ba kaskanci ba ne, dama asali haka Allah ya yi ɗabi'ar ɗan adam ɗin. Annabawan da suka rasu, idan da hadisan da aka ce ai ƙasa ba ta cin naman annabawa da hadisan gaske ne, wallahi azimi sai an tono daga cikin annabawan don ya zama mu'ujiza ga duniya,
Ƙwarai.
don a nuna ma duniya.
Ko a ɓoye ne.
Billahi azimi. Amma yanzu ta fir'auna ba mu'jiza ba ne, amma gashi nan da Allah ya alƙawarin ba ku gan shi ba, to sai ya zama mu'jiza. Alƙawari ne Allah ya ce sai mun aje shi matsayin aya. Duk inda wani kabari yake je ka sa su to ka auna, wallahi sai ka tar da kasussa ne wanda ma ke da sauran kasussan, wani ma ya rube ya koma kasa, shikenan magana ta kare. Shi da tashi sai ranar tashin alkiyama. Rai kuwa sai Allah ce wa ma anta bihadil umi an dalalatihim, baka iya shiryar da makafi an dalalatihim gabarin batansu. An gane wannan aya ce wa ma anta bihadil umi an dalalatihim, wato ka daga yatsa makahi wanda makahi ne na gaske sun yi batan kai, kawai sai ka riƙa masa haka da yatsa. Ka gane? Ka riƙa daga yatsa haka kana masa haka kana nuna haka, za su gane? To shine abin da nan aya take gaya maka. Duk wanda ya zama daɓen dare ne sai dai kawai ka yi wa'azi don ka samu lada, amma ba zai gane ba. In tusmi'u, ba wanda kake iya jiyarwa ya fahimta illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda ya imani da ayoyinmu, fahum muslimuna, suna musulmi. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, kasa aljannar firdausi ta zama. Yau 25 ga watan huɗu shekara 2024 da biyu miladiya, in ji malaman tarihi. Haka ne 25? 25 ga watan huɗu shekara 2022 miladiya, in ji malaman tarihi. Za mu ansa tambayoyi na tafsiri na Ramadan da muke yi yau, muna darasi na 22.
Saboda haka Alarama zai karanta mana tambayoyi biyar kamar yadda muka yi alkawari a kowace rana. Mai tambayar farko take cewa?
Tambayar farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bai faɗi sunan shi ba, ya ce malam ni ladani ne a garin Lagos, a wata unguwa Agege.
Ba garin Lagos fa. Sai dai Ikko. Ci gaba.
To a cikin jihar Lagos ɗin ne a wata unguwa Agege.
Na'am.
To akwai wani masallaci, sanannen masallaci ne ga kowa ma'abocin zuwa Lagos, masallacin Alaja.
Na'am.
Ya ce to malam na ɗan jima ina sauraron tafsirinka, amma nakan ji kakan kora ƙungiyoyi duka baki ɗaya.
Haka.
Ya ce to ina son in ji kai malam wace irin ƙungiya kake yi, kuma ina son in ji manufofin ƙungiya.
To manufofin ƙungiya yake so ya ji? To na farko mu muna tim ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad ya ce innama umirtu. To bari mashi gyara tunda ma abin ya zama haka. Na farko kaka ƙara rubuta ka ce garin Lagos.
Ko ni ne na kuskure?
Na ɗaya kamar ka ce ina garin Zamfara, ba garin Zamfara amma akwai Gusau, ita Zamfara sunan jiha ne. Kamar ka ce ina nan garin Yobe, ba garin Yobe sai dai akwai Damaturu, ita Yoben jiha ce. Ba ka cewa gani nan garin Naija, sai dai ka ce ina Mina, ita Naija ɗin jiha ce. To haka ita ma Lagos, ba ka cewa gani nan garin Lagos, sai dai ka ce gani nan garin Ikko, ita Lagos jiha ce. A duniyance ma mun yanka ma baki ka mu an sama tambaya. Ba malaman abin ga dakikan malaman ba ne masu duhun kai. Ba malam ɗibgau ba ne. Na farko mu dai ba mu da ƙungiya, addini ne muke shi, kuma addinin sunan shi musulunci, kuma ba wasu suka raɗa sunan ba, Allah ne ya raɗa sunan. Ya ce ya baniya inna Allah hastafa lakum am kuntum shuhada'a.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Kaji sunan addini mu sunan shi musulunci, ƙara mashi da wa'ausa biha.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ce Kaji ya ce inna Allah haƙiƙa Allah istafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku addini. Dan haka fala tamutunna, kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. Na tabbata izala akwai wanda su suka zaɓi sunan, ɗariƙa akwai wanda su suka zaɓi sunan, shi'a akwai wanda suka zaɓi sunan, shi kuma musulunci Allah ya zaɓi sunan da kanshi. Ya ce kuma kar ku yadda ku mutu, fala tamutunna illa mi wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. To ya aka ka mutu a shi'a? Ya aka ka mutu a izala? Ya aka ka mutu a ka samu wa'azin azumin nan ana shahawa sama sama, a samu a dai kun sha kishirwa a lallame ku. Ka ruha makanka asiri wallahi tallahi. Kakkai tashin liki. Ka bari a lallaba sama sama. Kakka taba inda ba a tabawa. Ƙungiya wadda an tuni har mun riga mun wuce ta, an daina ma maganar ta, an yi jana'izar ta. Muna da wazi da muka yi ajalin ƙungiya ko? Abu da ya mutu ka zo kana maganar shi. Shi huwa ita ƙungiyar Izala 1978 aka ƙirƙire ta. Ranar Lahadi kuma radda ake zuwa coci. Ranar aka kuma a Jos. Uzubillahi. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya sai da manzon Allah ya rasu da shekara 1150. Da 150 daidai sannan aka ƙirƙire ta. To mutanen baya, tambayar da zan maka can baya da Allah, an yi addini ko ba a yi ba a shekara 1150 ɗin nan? Mutanen nan daga nan abin da ya baya sun yi addini ko ba su yi ba? Ha, to ai ba su yi kuma ƙungiyar taka ba.
Ta Tijjaniya. Me matsayinsu? Ka jona dai daga nan abin da ya ba har zuwa ga manzon Allah, me matsayinsu? Tambayar farko, yanzu in ne sallah yadda Allah ke so, ne azumi, ne zakka, na kyautata ma iyaye, duk abin da ke cikin Qur'ani ne aiki da shi, amma ban izala. Kana tsammanin Allah zai ansa koko dalilin rishin izala zai hana in ansa? In dai zai hana a ansa, ya zama su iyayen yan izala duka kenan wuta suka yi, saboda ai ba a haife su ba balle su kafa izala su shige ta. Saboda haka tsohon yayi ne, ba a wannan ƙungiyoyi, an daɗe da rusa su, babu su, ba labarin su. Masu su ma sun yadda annabi bai yi ba. Masu su fa sun yadda annabi bai yi ba. Ladani ne ko in liman ne ba zai dai wannan tambaye ba. Ladani ne, ladani ne. To inna ma umirtu, karanta mu ji.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Annabi ya ce innama kawai ni ida gaba da Allah wa anatu
وأن أتلو القرآن.
To full stop, tsayana. Ya ce inna ma umirtu, ni an umarce ni an a'budu rabba hazihil baldati allazi harramaha, in bautawa ubangijin wannan garin wanda shi Allah ya tsare garin, shine garin Makka. Ya ce walahu kullu shay'in, domin komai na Allah ne. Ya ce wa umirtu, an umarce ni an akuna minal muslimina, in ji Annabi Muhammad. Ya ce an umarce ni in zama daga cikin musulmi, wa an atlu alqur'ana, kuma in karanta Qur'ani. Saboda haka musulunci shine addinin wa? Shine addinin Annabi Muhammadu. Mu je kan Annabi Sulaimana. Annabi Sulaimana ma musulunci ne addininsa, don ya aika wa matan nan, jiya muka karanta wurin, ya ce mata Allah ta'alu alayya wato ni musulmina. Ashe musulunci shine addinin wa? Shine addinin Annabi Sulaimana. Mu je kan Annabi Musa. Annabi Musa ma ya kira mutanensa, ya ce in kuntum amantum billahi, wa qala Musa ya qaumi in kuntum.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Kaji mana gidan ɗaya mana, ya ce in kuntum musulmina, nan kaɗai aka yi shi, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba, sai dai in kuntum wani abu. Wa qala Musa, kaji ashe addinin musulunci shine na Annabi Musa. Ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, in dai kun yi imani da Allah, to fa alaihi tawakkalu, gare shi za ku dogara, in kuntum muslimina, in dai ku musulmi ne. Fa qalu ala allahi tawakkalna, sai suka ansa suka ce to mun dogara ga Allah. Kenan sun yadda su mine ne? Su musulmi ne. Inna lillahi. Kai, sabbin musulmi waɗanda suka musulunta yau yau ɗin nan, da suka zo suka kara da Annabi Musa gaban Fir'auna, suka yi yamutsi nan take Allah ya karya su, suka ce mu mun yi imani rabbi Musa wa Harun. Ya ce ah, qala amantum lahu qabla an hadana lakum. Ya ce innahu ko inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati litukhriju min ala fa sawfa ta'lamuna. A can nan kuma ya ce innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr fala sawfa ta'lamun. Wani wuri ya ce innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr, ya ce mi fa sawfa ta'lamun. Ya ce fala uqaddi anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, ya ce summa la usallibannakum ajma'in fi ajma'in. Qalu inna ila rabbina munqalibun. Suka ce wa ma tanqimu minna illa anamanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Sai suka roki Allah suka ce rabbana
ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Kaji sabbin musulmi ho yau suka musulunta, suka ce Allah in ka tashi kashe mu da Allah cikin musulunci muke so ka kashe mu. Annabi Yusuf matsayin shi da mulki da kyau da ɗaukaka, amma da ya tashi roƙon Allah shi ma abin da ya roƙa kenan, ya ce rabbi kada ataitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fadiras samawati.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Kaji shi kan shi Yusuf ya ce Allah tawaffani musliman, kashe ni ina musulmi.
Ga annabi Nuhu mana, duk inda za a tara tarihin annabawa in ka cire Adam sai ka ji an faro da Nuhu. In an faɗi annabawa an faɗe su an faɗi sai a ce kai wa qauma nuhin min qablu, an yi Nuhu fa kafin su. Amma duk da haka annabi Nuhu roƙon da ya shi ma a musulunci ne yake, bai cikin komi sai musulunci. Ya ce watulu alaihim na ba'anuhi nizka, sai na ma rabi. Watulu alaihim na ba'anuhi nizka qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkal fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Da kyau. Kaji fa in tawallaytum gidan uku. Yace fa ma sa'altukum min ajrin in ajri illa ala Allah. Sai annabi Nuhu ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin. An umarce ni in kasance daga cikin musulmi. Kai, matar jiya da muka ba da tarihinta, matar jiya wadda muka ba da tarihinta wadda ta zo wajen Sulaimana, ko da aka ce udkhul sarh falamma ra'atuhu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha qalat, sai ta ce
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsananta rabo, kuturu ya gaba turiya. Ya ce Allah ya tsananta rabo. Zai daɗe ba a shi addu'an nan ba. In ta san yayi wannan addu'a ma sai ta sa an ɗaure shi. Saboda gudun tsautsai kada Allah ya ansa. Ta sa a kashe shi. Wai gidan annabi Lutu da muke labari ɗazu, gidan gaba ɗaya mi suke fa ma wajadna fiha?
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Kaji gidan Lutu ma musulmi ne. Kai, ranar tashin alkiyama in ta kwaɓe makahure, kowa sai ya yi guri ya ce alif lamre tilka ayatul kitabi wa ƙur'anin mubin, ya ce mi.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Kafirai taron kiyama za su ce ka ina ma dai mu ‘yan izala ne. Haka ayat ta ce? A'a, ayat ta ce za su ina ma dai mu musulmi ne. Kai da Allah ka bari gobe sai an yi mutuwa, ko da mutumin ɗan izala ne ka je gaisuwa ka ce Allahu akbar, Allah ya ji kan ɗan izala. Mun yi rashi. Sai an ce jan faɗa ka je. Amma sai ya ce Allahu akbar, Allah ji kan musulmi. Amma in ka ce Allahu akbar, kai Allah ji kan ɗan izala. Sai an ce habawa ne wurin jana'iza kuma sai ka yi jan faɗa. Ashe jan faɗa ne. Karanta tambayar gaba. In ya je ya kunna ma liman shi ladan.
To mai tambaya na gaba. Ya ce, wai malam ɗala ina so in ji gaskiyar wannan lamari. Akwai wata aya a farkon suratul Arafi wadda take cewa za a ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama.
Ita aya ta ce?
Ya ce, to kuka dai mu ne ba mu fahimci fassara ba daidai.
To a jawo aya mu ji ta.
فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Allah ce su kafirai ba komi ne da a wasu ba lokacin da suka ga bala'in mu zaka ji suna cewa kai lalle mun kasance mu azzalumai ne.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, lalle sai mun tambayi waɗanda aka aika zuwa gare su, su waɗanda aka kawo wa saƙo kenan. Kuma wala nas'alanna al-mursalina, sai mun tambayi ma'aika su ma a tambaye su ya saƙon da aka aike ku. Yaya?
فلنقصن عليهم بعلم.
Ya ce fala naqussanna alaihim, lalle haƙiƙa sai mun ba da labari akan su bi ilmin da sani.
وما كنا غائبين.
Domin duk abin da ya faru a duniya muna wurin aka yi shi, ba mu kasance ba mu wurin ba. Eh, ita ce ai.
Yau makon na gabi na ba.
Sai aka ni hannu ce ban ma san an yi abin ba. Ƙaramin sani. In an ce gaba bayanan ga'ibun wanda bayanan ko mai koyon larabci ya san wannan. Ina fata an gane. In an ce gaba, in aka ce ina wani sai aka ce huwa ga'ib, ana nufin bayanan kenan.
To shi Allah sai ya kore ya ce wa ma kunna ghaibin. Ba mu kasance waɗanda ba mu nan ba. Duk abin da za a yi, wallahu ala kulli shay'in shahid ake nufi. Duk abin da za a yi Allah ya ce ina wurin. Ina fata an gane. To yaya sai wace tambaya?
Sai tambaya ta gaba. Ta uku kenan ko?
Na'am.
Mai tambaya ya ce ko ta ce, malam, wa'azin da kai jiya.
Na'am.
Ka ce mata jahilai ne ba su da karatu. To, amma idan an tashi akan aura ma maza waɗanda suka sauke alƙur'ani suka haddace shi. Ta ce to kuma idan an samu matsala gaba suka samu ‘yar hayaniya tsakaninsu. To sai aka je aka yi musu sasanci sai kuma.
Ni dai a tsaya ka man ɗauka ƙafa tun kahin a yi nisa. Ni ban ce dukkan mata jahilai ba ne. Cikin mata akwai jahilai, cikin maza ma akwai. Ban buga misali ma da namijin da ya yi imani ba, amma kila bai iya kai sabbi, amma ga mata ta yi karatu. Na ce shin idan aka ɗauka aka ba wannan matai wa zai koya ma wani karatu? Na ce ta yi kayi imani, kuma farkon imani ne kai. Na ce duk yadda baka karatu ba kai ne namu, saboda haka za mu ɗauki ɗalibanmu da ta yi karatu mu miƙa maka. An yi wannan bayanin ko, amma duk baki ji shi ba baiwa Allah da Allah kiman haƙuri, kan kiman ƙazafi. In kika ce na ce mata jahilai ne, ni ma uwa ta ai mace ce. Ina fata an gane. Saboda haka riga ce ni na ɗinka na aje, idan ta yi daidai da ke, ki ɗauka ki sa. Ni kawai riga ce na ɗinka, ban kira sunan kowa ba, na aje, sai kika ga ta yi maki kika ɗauka kika rataya, ban hana ki. Dan da wuya inda tana da tilawa izu 40 ta tsammanin da ita nike. Kai ku saurara, bari in maku misali. Kai ne, a bari in buga misali, wani ne, saboda mummunan misali ne. Sai a ce wani ne ya je wani wuri jiya da daddare ya yo sata da jan riga. Aka biyo shi ya tsere kwan da kyal ya shigo cikin jama'a. To da sahi bai canza riga ba, wanda aka yi masata ya zo wucewa cikin jama'a sai haka ya ce, ni wurin nan gani nake kamar ɓarawan nan na jiya. Zai tsargu? Saurara ka ji, kada ma ya ce ya ga kamar ɓarawan jiya. Kawai an taru an kai mutum 20, kawai yana diba wurin sai ya yi ya je ya ɓasgo ice bai ce komi ba. Sadda zai ɓasgo ice shi zai tsaya. Zato zai an gane shi. To shine muke cewa mai kaza aljihu. Tambayar gaba.
Tambayar gaba.
Ta ƙarshe ba?
Eh, ta huɗu ce.
A'a, ta huɗu ce? To faddal.
Mai tambaya ta gaba ta ce, malam.
Ba da wannan ba? To mine ne ta ce? Ani na ɗauka tuhuma ta kawai ta ko ta yi tambaye? O tana cikin sauran bayani ne na tsaida ko? Iji ne za a yi man ɗaukar ƙafa. Ni dai abin da na ce a galibi hamma na ce mazan nan in an kasa kashi 10, na ce 7 ba su karantar da mata. Sai na ce to kamata ya su 'ya'yan da muke karantar da su in sun je su karantar da uwayensu. Ina fata an gane. Dalilin da ya sa na matsa akan haka, su galibin mazan da muke magana kansu, idan har aka yi kuskure ka auri jahila irin bayanin da na jiya, da wuya fa in aka kawo maka ita a iya karatun nan ya yiwu. Ana yin karatu ne tsakanin daga shekara 5 ɗin nan zuwa 15. Shekara 10 nan mace ta yi karatu sosai, kuma daidai lokacin ba ta da bukatu, ba ta haihi 'ya'ya ba, hidima ba ta yi mata yawa ba, ciyar da ita ake, amma ba ta lokaci kawai zuwa take ta yi karatun. Saboda haka a shekara 10 nan za ta yi karatu mai kwari. Ta yi shekara 5 na yarinta, ta yi shekara 10 tana karatu. In an kawo ma ita za ka samu sauƙi. Mun yi wannan misalin. Amma idan aka kawo maka ita ba ta yi karatu ba, muka buga misalin cewa to za ka iya zuwa kana koya mata babbaku, kan ku gama babbaku ta yi ciki. Kuma saurara ka ji, ba wasa nake yi muku ba. Karatun ango da amarya galibi ba a yin karatun fa a gama shi lahiya. Kai kadai ne fa daga kai sai ita, ba kowa gidan nan. Ka ɗauka kana ce mata wannan alif an baki ne, wannan hasaɓe ne. Da wuya karatun an fara ba gama shi ake lahiya ba yawanci. Ana cikin karatun wata magana za ta shiga.
Kaji wani na cewa wai za ta gaji, ba wannan magana ake maka ba sakarai. Karanta man tambaya gaba don Allah, ba mi ya ma bani haushi don Allah.
Ai tambayar bata zo ƙarshe ba malam.
To ya tambayar take?
Eh, ƙarshen tambayar ta ce waɗanda suka yi masa sasancin, to sasancin dai bai yiwu ba.
To kenan an ma samu matsala.
A'a, sun yi zaman gaba na wata guda.
Wata tambaya ce ko waccan ce?
Waccan ce.
To waccan ana ci me kawo magana wannan? Ba mun ana cikin magana ta ce an ce jahilai ba? Ba a ida ma ne, to ka ɗauko ta tiryan tiryan in gane nihinka. Kar ta zama tambayar yan yadi irin ta jiya.
Abin da take magana to gashi kasantuwar jahili da mai ilimi sun haɗu amma kuma an samu saɓani.
Na'am.
A taƙaice dai magana da take nufi kenan.
To na farko dama ai ba an nuna ba a samun matsala ba tsakanin mai ilimi da mai ilimi, da mumini da mumina ana samun matsala. Wa in ta'ifatani minal mumini naqatatalu minal kafirina aka ce ko minal muminina? Ashe mumini da mumini ma ana samun matsala. Amma me Allah ya ce? Fa aslihu bainahuma, shine wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, karanta mishi da Allah.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Da kyau. Kai ku saurara ku ji. Cikin gidan manzon Allah ma tsakanin shi da matan shi an taɓa samun matsala. Cikin gidan Annabi Muhammad ya sirri da wata daga cikinsu, da ya sirri da ita ya ce to amma bakinki alaikum. Tana tahiya kawai bakinta ya kaikai, ta je ta samu wata, ta ce kin ji kin ji abin da ya ce amma ki shiru. Maganan nan kawai sai ta fita, sai manzo Allah ya mai wahayi ya ce wance da kai sirri da ita ta faɗi. Sai manzo Allah ran shi ya ɓaci, ya ce wannan ko tun da ta yi min haka na haramta ta, na haramta ta. Sai ga aya ta zo, Allah ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Allah ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan me kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Dan haka da ka rantse ma ka ce wallahi ni wannan na haramta ta, to ga kafara. Qad
قد فرض الله لكم تهلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم.
Saboda haka Allah ya kawo wahayi, ai an farlanta muku yadda kuke warware rantsuwa, ko ka rantse kan abu Allah ya baka mahita ai. To menene asalin kissai?
وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Lokacin da annabi ya sirri tsakanin wani ɓangare daga cikin matan shi hadisan na wani labari, ya bata labari. Bayan ya bata labarin,
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Lokacin da ta je ta ba da wannan labarin, sai manzon Allah ya kira ta ya zo ya ce ke na ji labarin da muka yi da ke, kin je kin kyankyasa shi. Sai ya faɗi wasu daga cikin labaran, ya kau da kai akan wasu, saboda in mutum ya kuskure baka zuwa duka ka hana shi ƙofar hita. To me ya faru?
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Manzon Allah yana gaya mata haka ta ce kai jama'a, wa ya ce maka na faɗi? Ta faɗin sai ta zo ta ce to wa ya ce maka na faɗi? Sai manzon Allah ya ce
قال نبأني العليم الخبير.
Sai annabi ya ce Allah mai ba da labari shi yayo man wahayi yanzu ya ce kin faɗi. Ka ji babban magana. Saboda haka kenan ana samun matsala, da haka ba an ce maka ba shi matsala ana samun ta. Gashi da aka ce ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtum nisaa fadalliquhunna, ga sura har suratul talaqi, surar saki. Saboda haka shi yadda ka san an yi labarin zaman daɗi, kuma akwai labari zama na tsiya da kuma yadda ake samun mafita. Kaji har an haɗi sasanci fa idan aka samu matsala fa ba su haka min ahlihi wa haka min ahliha, a kira wakilan amarya da wakilan ango a zanna a yi sasanci. Ga kuma wa in ya tafarraka, kuma sai da Allah ya ce kai in ta kwaɓe annabi ka tattaro matan dukka ba su takarda ka sake su da ta ya muce. Saboda haka ana bin hanyar arziki, Ai ta lalama a ja ayoyi, wannan shine ka'ida. Zaka ja ma mace ayoyi, kai mata nasiha, kai mata nuni, ka nuna mata girman Allah. Kowane ɗan adam haka ake mu'amala da shi. In aka gane kuma bai san arziki ba, ana cin uban shi dan azan na lafiya. Haka ake yi. Kiran matan aka ce gaya ma matan naka, ya ayyuhan nabi'u, ya kai annabi Muhammad, kulli azwajika, ka gaya wa matanka in kuntuna, ja aya mu ji ta mana.
يا أيها النبي إن كنتن قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها.
Kulli azwajika ko? Allah ya ce ya kai annabi ka gaya wa matanka in kun kasance duniya da ƙawarta kawai kuke so, ba lahira kuka sa gaba ba.
فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Ta'alaina, to ku zo, umatti'ukunna, in jiyar da ku daɗi, shine in maku alheri, wa usarrihukunna, in sake ku, sarahan jamilan, kyakkyawan saki wanda ba wulakanci a ciki. Kenan in ta yamutse ana tara su a ce gaba ɗaya dun na sake ku. Uban kowa ya je ya nemi rabon shi. Ta yaya, akwai wata tambaye?
To tambaya ta gaba. Ta ce malam, me hukuncin matar da ita tana iya ƙoƙari wajen bin addini, tana sallah da sauran duka hukunce-hukuncen da addinin musulunci ya zo da su, amma kuma mijinta ko sallan ma bai yi, kuma ta iya ƙoƙari akan ta jawo hankalin shi ya ƙi ya gamsu?
To wannan an yi gamin bauta kenan. Gamin bauta ne. Ai ayat ta wuce baya da muka ce alkhabisatu lil khabisin wa tayyibatu lil tayyibin. Abin da ya faru shine tun farko aka samu matsala wajen haɗin. Kamata ya alkhabisatu ta zama lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Saboda haka bincike a wajen aure yana da kyau tun farko kafin a yi aure, kowa ya diba wanda ya dace da shi. Kaga yanzu wannan ita da Allah ya sa ta samu mai addini, a shi kenan magana ya ƙare. Saboda haka bincike yana da kyau a ɓangaren aure. Tambayoyin mu sun ƙare, ina ga guda biyar ɗin ko? To rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Al-fatiha.